Trump na Amurka ya tura sakataren harkokin wajen Amurka, wato Senator Marco Rubio, zuwa wurin shugaban ɗariƙan Katolika na duniya, wato Papa Roma Leo, don ya ba shi haƙuri ko a samu sasanci a tsakanin fadan gwamnatin na Amurka da fadan Papa Roma. Wato an samu tsamin dangantaka sosai tsakanin shi Papa Roma Leo da shugaba Trump na Amurka, saboda Papa Roma Leo shine Papa Roma na farko ɗan ƙasar Amurka ya fito ya nuna rashin goyon bayan kai hari Venezuela da kama shugaba Nicolas Maduro, kuma ya nuna rashin goyon baya a kai hari ƙasar Iran da yaƙin da ake ciki wanda Isra'ila da Amurka suka ƙaddamar, kuma yana nuna rashin goyon baya akan mamaye yankin Falasɗinu tun daga yankin Gaza zuwa yankin gaban yamma da kogin Jordan da hare-haren ƙasar Isra'ila da a ƙasar Lebanon, wanda shi kuma shugaba Trump na Amurka ya nuna suka ga Papa Roma akan wai yana goyon bayan yaduwar makamin nukiliya da ta'addanci a duniya. Har shugaba Trump ya fito yake kirarin wai shi yasa aka naɗa Papa Roma Leo, wanda ya yi maganganu na cin mutunci, wanda Papa Roma Leo ya fito ya ce masu goyon bayan yaƙi ko ɗabbaka yaƙi a duniya ɓarayi ne kuma azzalumai ne masu son kwashe arzikin ƙasashe da al'ummu ne na duniya, wanda shi baya goyon baya. To bayanai ya fito cewa sakamakon zaɓen Ipsos poll a ƙasar Amurka, magoya bayan ɗariƙar Katolika ba za su zaɓi jam'iyyar Republican a zaɓen ƙarshen wa'adi da za a yi yanzu ba. Shine Trump ya tura Marco Rubio ya roƙe shi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu dan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Shin kuna ganin wannan sulhun da shugaba Trump yake nema wurin Papa Roma Leo zai samu, ko zai samu abin da yake so? Ma haɗa comment section. Mi sallar Juma'a lafiya. Na gode.